ما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Kuma su mu'jizozi ba su ne suna shiryar da mutane ba fa. Mu'jizozin da ake faɗin su a cikin Alƙur'ani, irin na inna shajaratar zaqumi ta'amul athimi kalmuhli yaghli fil butun ka ghali hamim da makamantansu, irin wayannan ayoyi da muke kawo a cikin Qur'ani dama wato abin da ake so a nan tsoron da mutane gargaɗi ne ake so a yi musu su tuba. Mumini in ya ji irin wannan zai imani, amma kafiri a irin waɗannan abubuwa za su abin da za mu zo can gaba akan wannan mu bayyana. Aha.
وإذ قلنا لك
Ha? To bari ne mu gama ayan nan yawa.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
Ka tuna yayin da muka ce maka kada ka ji tsoron mutane wajen idar da saƙonsa. Inna rabbaka, lalle haƙiƙa Ubangijinka, a hata bin nas, shi wato ya riga ya mallaki mutane, suna cikin hannun shi, ba sa fita, ba wani abu da za su iya su yi maka, ba su isa su yi maka wani abu ba. Ubangijinka ya kewaye da duk wasu dabarun da suke yi, wasu maganganun da suke faɗa, shirye-shirye na makirci da suke shiryawa, duk wa'annan banza ne, ba abin da za su iya yi maka. Za ka ci gaba da aikinka, ci gaba da aikinka, ka bayyana musu gaskiya.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynak, abubuwa na mamaki da ka gani a daren mi'raji, lokacin da ka ga itaciya a cikin wuta, su ko sun taru sun Abu Jahal yana ce kun ga Muhammadu da mamakinsa, ai shi ne ya ce mana ku anfusakum naran wa quduha an-nas wal hijara, wuta wanda duwatsun ma tana cinye su, wai a cikin wutan akwai bishiya ta tsira. Ta za hankali ya zai ɗauka wannan? Shajaratu zaqum itaciya ce tana cikin wuta, to wutan da tana ƙone dutse ba za ta ƙone ta ba? Kai zaqum da yake faɗa fa ba wani abu ne, dabino da mai ne. A kawo mana dabino da mai, bari nuna muku yadda ake zaƙama abubuwa. Sai ya kira baiwarsa ya ce ki zaƙama mu, sai ta ce kawo man shanu, ta kawo dabino, ya ce ta ku haɗa ku ci. Wannan shine abin da Muhammadu yana tsoratar da mu, yana zato mu yara ne. Za mu zo akan wannan.
إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Ubangiji yana ce wannan abu da muka nuna maka dama don ya zama fitina ne ga mutane. Kana itaciya wadda masu cinta su ne a la'anta, waɗanda wato itaciyar da waɗanda za su ci ta, waɗanda an shirya ta musamman abincinsu ne a cikin wuta, su la'antattun mutane. Wannan itaciya mun baka labarinta shi ma don ta zama fitina ga mutane ne.
ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Muna gargaɗe su, muna tsoratar da su, sai dai gargaɗi da tsoratarwa baya ƙara musu sai ɗagawa, sai taurin kai da girman kai, wato girma na kai babba, ba wato samsam ba tuba, ba abin nan, ba tausayi, babu kuma tawali'u, babu yarda da abin da Allah fa, sai abin da yake ƙara nisantar da su daga lamarin Allah ko kuma daga tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, nisantarwa babba. To Allah ya sa mu dace, mu tsaya nan, gobe za ka fara daga wannan aya. Kaji ko? Wa ma mana'ana nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun.
Allah ya tsare ka da zuriyarka.
آمين يا رب. بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akan makalla, wannan yana tambaya wai suna zuwa, wasu suna zuwa da yara masallacin sallan Juma'a. To ana samun wani lokaci a raka a biyu yara wato su yi musu, ya yi musu, yaron ya yi musu fitsari.
A cikin raka'a biyu za su yanke sallansu ne ko kuma ya yake wannan hukuncin?
To lalle kam ka gani najasa ta samu mutum a cikin ibada, lalle ya rabu da wani yaron kuma ya kai cin abinci ko?
Na'am, haka ne.
To a nan wato dole ya yanke sallah ya je ya sake, wato wannan dai wanda ya yi najasa din ya ajiye ya zo ya bi ya yi sallarsa, in abin da aka wuce shi da shi abin nan ya yi. Ba za a ce abin nan najasa busasshiya ba, wannan najasa ne liquid, saboda haka ta shiga cikin abun nan ta jikar da tufafi, to ashe najasa ta shiga jiki, saboda haka ba wata dabarar da za a yi masa.
Na'am. Hakan makallahu, sun rubuta wannan leta suna tambaya da Larabci, suna cewa: ma huwa ra'ayul ulama fil musalsalat al arabiyya tarikhiyya wa khasatan allati tumassilu al anbiya misla musalsal an nabi la Yusuf alladhi yasharu fihi shakhsiyat sayyidina Yusuf wa ghayruhu, afiduna jazakumullahu khairan.
To wa'annan musalsalat, al-musalsalat al-arabiyya, wa'annan wato abubuwa na series ɗin da ake yi da Larabci, musalsalat, labarai da ake yi, silsilolin labarai da ake yi kamar The Message, Risala, da abin nan yaƙi na Yamama, ko kuma dai yaƙi na Yamama kan babu wani annabi a ciki, amma kamar abubuwan da ake yi na sauran abubuwa da kamar na Yusuf da ka faɗa, kamar na Musa, Nabi Ibrahim da makamantansu. To bisa gaskiya wa'annan musalsalat suna daga cikin abin da khalata amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun haɗa abu mai kyau da abu mara kyau. Ko wannan The Message ai ba zai rasa wasu abubuwa, tun da aka nuna kafafun mutumin da yana kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, wato an ga sun nuna kafafun shi, ko da fuska ba su nuna ba. To a taƙaice zan ce maka wayannan labarai ko kuma musalsalat ɗin da aka yi su waɗanda ana nuna Sayyidina Yusuf ko ana nuna Sayyidina Ibrahim a ciki, wato iktibasi ne ake yin su, ba wai Laraba su ne suka yi su ko Musulmi su ne suka yi su ba, a'a, Turawa suka yi abun su can. Wayannan sun tarjama, sun kawo ne cikin Larabci, sun fassara abubuwa da waƙa'i'u cikin Larabci ne. Saboda haka ladabi irin na Musulmi na girmama annabawa da rashin wasa da su ɗin nan a su can babu shi, domin ba su same shi. Musulmi sun samu wannan girmama daga Alƙur'ani. Alƙur'ani yana girmama kowane annabi. Idan ka ce annabi ga Musulmi, an san dai wani mutum ne daban yake da mutane. In ka ce manzo, to an san manzo dai in ya zama manzo na Allah ne, to daban yake da mutane. Saboda haka abin da yakan faru akan mutane ba ya faru a kansa, ko ba haka ba? Shi yasa ko da wasa ba za a nuna fotonsu ba, ko da wasa ba za a faɗi wata kalma wadda yake a cikinta akwai rashin ladabi game da su ba. Saɓanin abin da yake cikin Bible. Bible akwai abubuwa da dama na mamaki a ciki, abubuwa waɗanda babu girmamawa. Kaga giya, annabawa irin na Bible suna shan giya, zina suna aikata, kai ba zina da wasu ba, da 'ya'ya ma ana yi, kamar kissar wato Lutu da abin nan. To irin waɗannan abubuwa gaskiya Musulmi ya nisance su. Wayannan kissoshi ko an kawo su cikin Larabci, ko an kawo cikin Turanci, ko an kawo su cikin Hausa, kai musulmi ka nisanci irin waɗannan abubuwa, ka riƙi ladabinka. Annabawa dai an sani dukansu Allah ya ba su isma, ya ba su kubutarwa daga ƙananan laifuffuka har manya-manyan laifuffuka, tun gabanin annabcinsu har zuwa bayan annabcinsu. Baya halatta a dangana musu wani abu wanda yake ba mai kyau ba. Saboda haka ina ce maka musalsalat waɗanda aka yi yin su, duk mai hankali zai hankali, zai yi hattara lokacin da yana kallon su. In ya ga abu mara kyau sai ya rubuta, Sai rubuta musu, ce musu na ga abu kaza, na ga abu kaza, ana kaza, ana ba a yarda da shi ba. To dole su da yawa suna canzawa. Kwanan nan ina zato da kai wani wanda ana nuna a Jordan, ni ban gan shi ba, amma malamai sun ce ba shi da kyau. Yana magana ne akan kwarakwarai a cikin addinin musulunci, tarihinsu da yadda ake yin su. To amma malamai sun ce suka ne sosai ga manzancin annabi da kuma musulunci. Saboda haka an kira shi wanda shi producer kansa, aka zaunar da shi, aka tattambaye shi, sai nuna mutane ne ba su fahimci manufarsa ba. To aka ce masa ka yi har ya kare, duk za mu tara kuma mu wanda ya yi masa inkari akan wannan abu a Jordan, a abin nan a Syria, a Sheikh Al-Buti, shi ma ya yi masa inkarin cewa lalle wannan abu da kuka yi suka ne ga addinin musulunci, ba mu yarda ba. To ana nan ana jira kafin wata na Ramadana ya kare. In ka duba ma, ai musalsala sun zama su ne sun zama tarawihi, su ne sun zama tahajjudi. Tunda wato an yi musalsalat, kowane musalsal yana da kwanaki 30, amma su waɗannan musalsalat ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wajen 42, kowane ɗaya ana kallonsa dararen Ramadana duka. To shin za a zauna a gaban talabijin dare da rana ana kallon wa'annan abubuwa, ko za a tashi a yi ibada cikin watan Ramadana? To masifa ne ta same mu. Kuma wannan abu ba wai kyauta ake yi ba, a'a, ana samun kuɗi a ciki. Shi yasa duk maganan da duk muryar malamai, komai ƙarfin shi, ba zai iya ya yi wani tasiri ba, tunda akwai wannan abu da aka ke masa kuɗi yana cikin lamarin. Allah dai ya tsare mu.
Sai addu'a, karamakallah.
To madalla, Allah ya taimake mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.